Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Siyasa Ba da Gaba Ba. Shirin Siyasa Ba da Gaba Ba shiri ne wanda aka shirya shi domin wayar da kan al'umman ƙasa gabaki ɗaya. Kamfanin Mullat ta ɗauki nauyin kawo muku shi duk ƙarshen mako. Ba da umarni Sama'ila Usman Bayero, wato Sumaliti kenan. Sai ni mai gabatarwa Fatima Muhammad Karishima. A yau za ku ji mu ɗauke da tarihi da ƙudurori na wani ɗan takarar ɗan majalisar dattawa na jihar Neja ta Arewa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Kaɗan daga cikin tarihi na shine ni Abdullahi Shehu Muhammad, ni haifaffen ɗan Rijau ne. Na yi karatu na primary da secondary school duka a garin Rijau. Bayan na gama, na je College of Arts, Science and Remedial Studies Kano, wadda ake ce ma makarantar share shiga jami'a. Na gyara wasu 'yan takarduna da bana da su, sai na yi karanta, na shiga wani course da ake ce ma IJMB, shi ne suke ce ma makarantar share shiga jami'a. To, na yi wannan karatu shekara ɗaya, ina gamawa kuma na samu full requirement da ake nema. Bayero University Kano ta bani admission 200 level, kuma na karanta first degree ɗina a Bayero University Kano. Bayan na gama, na yi NYSC a JAMB Office Bwari, Abuja. Ina gama NYSC Bwari Abuja, sai na samu aiki da Niger State Independent Electoral Commission as electoral officer Bida Local Government. So ina tare da su from 2002 ko kuma 2001 there about zuwa 2004. Ina tare da Niger State Independent Electoral Commission a matsayin electoral officer Bida Local Government. A iya wannan shekarun ne, kamar shekara 3, duka elections da aka yi na yi conducting election na local government, sannan kuma duka election na ƙasa wanda INEC take shirya na yi participate a matsayin na electoral officer. Immediately ana gama election a 2004 ɗin December, sai aka ɗauke ni aiki a EFCC. Kafin nan za ku sani 2003, lokacin President Olusegun Obasanjo, aka yi ƙirƙiro hukumar EFCC. So bayan ƙirƙiro ta a 2004 ɗin nan, muna daga cikin ma'aikatanta na farko. Na yi training a Lagos, wannan training da ake ce ma paramilitary training, wata 6. Ina gamawa aka yi posting ɗina a Lagos. Tun a wannan lokacin ina aiki a EFCC, sai last 2 months, wata ɗaya da ya wuce ko wata 2, na yi resigning, na shiga harkar siyasa. Dalilin da ya sa na shiga siyasa, saboda na farko dai na kalli ƙasar Najeriya, ita Niger State an ƙirƙiro ta ne tun lokacin da ake 19 states. Ina ji 1975 ko 1976 sanda aka ƙirƙiro 19 states, Niger State take state. To amma in ka dubi duka gabaki ɗaya Najeriya gaba ɗaya, za ka ga duk da an ƙirƙiro ta tun ana 19 state har aka kai 36 states, za ka ga cewa Niger State tana daga cikin jihohin da suke da ci baya a Najeriya. Akwai jihohin da aka ƙirƙiro su kusan shekara 20 bayan ƙirƙiro Niger State, amma duk sun zo sun wuce mu fannoni da dama wanda ba sai an fito an faɗa ba. Duk wanda ke yawon duniya ya san da wannan. To, in ka zo nan Niger State ɗin, muna da zone A, zone B, zone C. To, in ka ɗauko zone C, za ka ga mu kuma ci bayan mu a nan zone C ya fi na sauran zone A da zone B, duk suna gabanmu a fannoni da dama. Kuma ba wai don ba mu da 'yan boko ba, ba wai ba mu da manya ba, ba kuma ina sukan manya ba, saboda masu saurare su sani maganan gaskiya ne ake faɗa. An bar mu baya, mu da muke zaune a Abuja muna ganin akwai hanyoyi da za a taimaki al'umma, amma za ka ga dai mu mun ci baya. To, wannan ci bayan a fannin ɓangaren lafiya da ilimi da kuma hanyoyin da za a yi taimakekeniya, ya za a taimaki al'umma su ci gaba. Kuma kafin in to, na riga na shirya wato ainihin wasu ayyuka ne zan yi ma al'umman Zone C, wasu ayyuka ne zan yi ma talakawa domin su amfana.
Ni ina son in yi ma Zone C Foundation ne wanda yake nan gaba za a ga amfanin shi. Daga cikin ayyukan da na tsara, na farko dai muna da niyya, kaga ɓangaren ilimi, wanda yake duk yawancin yaran da ke nan talks ɗin ga da ka gansu da sauransu, inda sun yi karatu ba za su zo su taro nan ba. Yawancin su ba su da aikin yi. So haka muna da niyya za mu ba da scholarship yara su je makaranta. Kuma scholarship ɗin nan za mu ainihin focusing, me Hausa da zan ce concentrating, me za a ce mashi da Hausa kenan? Wato akan ɓangaren kiwon lafiya. Don matsalolin da muke fama da shi yanzu, in ka ji general hospitals ɗin ga namu, most of this local, yawancin local government ɗin nan namu, zaka ga asibitocin nan ba likita, ba nursing, ba midwifery. Yawancin su 'yan community health ne suke aiki a wurin. Kaga wannan ba ƙaramin ci ba a ce gari local government gabaki ɗaya ba likita. In ka je ka gaya ma wani wanda ya fita ƙasan waje aka ce mashi gari ne local government ba likita, hankalin shi zai tashi. Saboda haka muna so wayannan yaran mu ɗauko su mu ba su scholarship ɓangaren medicine, wanda za su je su karanta medicine, da wanda za su je su karanta nursing, da wanda za su karanta midwifery, sannan kuma sauran courses ma su biyu. Kuma musamman ɓangaren kiwon lafiya, idan suka je suka yi karatun, za mu tura su ne su dawo asibitocin garinsu su je su yi aiki. Duk wanda za mu ba su scholarship ya je makaranta, za mu yi agreement da shi, mu rubuta a lauya, a kai kotu, a sa hannu, a samu guarantor. In ka gama kai digiri a medicine ka gama, za ka dawo Kontagora local government ka aiki, za ka koma Agwara, za ka je Mashegu, nan local government ɗinka nan za ka je ka yi aiki. Saboda me? Kuɗin constituency muka yi amfani da shi muka ba da scholarship, so dole ne ka dawo local government ɗinka ta amfana da kai. A yanda muka tsara, no, medical doctor za mu ba shi shekara 5, nursing za mu ba su shekara 3 uku, sai sun yi aiki an amfana da su. Don mai total scholarship za mu ba su, su koma domin su taimaki mutane. Sannan asibitocin za mu yi ƙoƙari mu ga iya wa'inda za mu iya, za mu yi equipping nasu, za mu kawo kayan aiki wanda yake kun sani duka dai mara lafiya ana ɗaukan su ana kai su Sokoto, wasu a kai Kebbi State. In wannan yana ƙona mini zuciya, yaushe aka yi ƙirƙiro Kebbi State, amma wai a ce wai Niger State ko kuma nan Kontagora axis a ɗauki mara lafiya a je a kai shi can Kebbi State a treating nashi? Saboda asibiti mu ka je nan General Hospital ka gani, sai kai kaman kai kuka, ba gadaji, abubuwan ba masu mu ka a ce muna zagin gwamnati. Amma me ba za mu bari abun ya ci gaba haka ba, dole ne mu sacrifice. Shi yasa muka aji aiki muka fito, a shirye muke. So daga cikin abubuwan da za mu yi focus, wannan su ne manya-manyan ayyukan da za mu yi, ɓangaren lahiya da ɓangaren ilimi. Bayan nan kuma za mu duba ɓangaren samun ma yara aiki, waɗanda already sun gama makaranta ba su da aikin yi, su ma za mu shiga mu fita. In ka je ka bincika tarihi na, za ka ji mutanen da muka yi ma hanyar samun aiki suna da yawa. Don ma fagen siyasa ne da ban faɗa ba. Ko da muke takarar, daga sanda na fito takara akwai yawa, gashi nan shi ya sani, ko kwanan ga da yawa a ɓangaren police da civil defense mun samu ma wasu daga Mashegu da sauran duka local government, ko ina mun samu, banda wayanda muka yi a da.
Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kar ku manta kamfanin Mullat ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Ba da umarni Sama'ila Usman Bayero, wato Sumaliti kenan. Sai ni mai gabatarwa Fatima Muhammad Karishima. Ku kasance da mu a mako mai zuwa domin neman jin ci gaban shirin.